إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan sabuwar unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Laraba 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Luqman. Jiya mun tsaya aya ta 17, yau za mu tashi aya ta 18, wala tusair khaddaka linnas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Sai Allah ya ci gaba da ba mu labarin Luqman alaihi salam, duk da ba annabi ba ne, yana yi ma ɗan shi wasiya. Mun karanta wasiyoyi na farko, ya mai magana wasiya ta farko, la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Na biyu ya mai bayanin cewa innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Wasiya ta biyu kenan. Ta uku, ya bunayya aqimis sala. Ta huɗu, wa amur bil ma'ruf. Ta biyar, wanha anil munkari. Ta shidda, wasbir ala ma asabaka. Duk mun yi wa'annan. Wasiya ta bakwai da Luqman ya ba dan shi shine wala tusair khaddaka linnasi. Kada ka kauda fuskar ka ga mutane. Kada ka zo da girman kai da ke sa ka kaskasta mutane, ka ga mutane ba kowa ba ne. Wani baya dibawa, in ka zo a waje ka yi sallama, ya ji wani ya yi sallama yana cikin mutane, ko juyawa bai yi ya dibe shi. Wani zai zo cikin mutane, wani na bashi hannu yana kallon wani wuri. Shine wala tusair khaddaka linnasi. Kada ka kauda da fuskar ka ga mutane, kada ka kauda kuncin ka ga mutane. Mutum mai kirki, mutum mai halin ƙwarai shine mai fuskantar mutane da fuskar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Annabi ya ce kada ka rena wani abu na abin alkhairi, ko da ka fuskanci dan uwanka ne da fuska sakakka. Don ka ɗaure ma mutane fuska, kau da kai, mutum yana magana kai kamar baka ji shi ba. Wannan ba alama bace ta wayewa, ba alama bace ta kirki, alama ce wadda Allah ya soka cikin Qur'ani. Mutumin kirki, babba ne ko ƙarami ne, idan yana so ya nuna wayayye ne, shine mai bashashatul wajhi, mai sakan ma mutane fuska. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yakan yi sallar asuba, ya zamna inda yake yana ambaton Allah. Sahabbai na baya ne sahu sahu suna tattauna lamarin jahiliya. Wani su ya ce na taɓa binne ‘yata a jahiliya, wani ya ce na yi kaza cikin jahiliya. Annabi yana inda ya yi sallah yana ambaton Allah, sai ya juyo ya yi musu murmushi ya ci gaba da ambaton Allah. Ba magana yake ba, komai yake ba, kawai sakan musu fuska yake yi. Annabi ya ce lan tasa'un nasa bi amwalikum walakin sa'uhum bi wujuhikum. Annabi ya ce ba za ku ishi mutane da dukiyarku ba. In ka ce ka ba kowa, in ka kafi kowa kuɗi a jihar ku, ka ce duk kowa ya zo ya faɗi buƙata ta yi, yanzu kuɗinka na ƙarewa. In ka kafi kowa kuɗi a garinku, a ƙasarku, in ka kafi kowa kuɗi a duk duniya, ka ce duk duniya kowa ya faɗi buƙata ta yi, yanzu kuɗinka na ƙarewa. Sai annabi ya ce ba za ku iya isan mutane da dukiyoyinku ba, amma ku ishe su da fuskokinku. Yanzu in ka ce, in nace in raba kuɗi na a ba kowa, a ba kowa abin da ka isa ta yi, dole sai an fara bani layin gaba sannan a yi layi na biyu ko? To amma yanzu in ni murmushi ni dariya, kowa ya samu lokaci ɗaya. Saboda haka shimfiɗar fuska ta fi cuɗar tabarma. Laraba ke cewa nabbini wala tugaddini. In ni bakunci inda kake, in abinci ne baka da kaka kawo min, amma tsaya ka yi min magana, ka sakan min fuska, ka yi min labari. Kowa yana son shimfiɗar fuska. Don haka yana cikin alamu na girman kai, yana cikin alamu na rashin halin ƙwarai.
Ka dinga juya ma mutane fuskarka, ba su ma isa ka kalle su ba, ba su ma isa ka sakan musu fuska ba. Babu abin da ya kai sakin fuska yin haba-haba da mutane, babu abin da ya kai sakin fuska jawo mutane ga jiki da kuma aikin lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal insana la yasilu bi husni khulqihi darajata sa'imil qa'im. Mutum saboda kyawun hali ne da yake mutane, saboda sakin fuska da yake musu, saboda jawo su da yake, yana kai darajar mai ƙiyamun laili, mai azumin yini. Mutum ya kasance yana azumi da rana, yana ƙiyamun laili, kai kuma Allah bai azurta ka wannan ba, amma Allah ya azurta ka sakin fuska da jawo mutane ga jiki, sai ka samu ladar da shi bai samu ba. Saboda haka ku saki fuska. Annabi sassa ya ce laisa min shay'in athqalu alal mizani min ba'di taqwallahi min husnul khulq. A bisa mizani ran alkiyama babu abin da yayi halin ƙwarai an ɗebe takawa. Bancin takawa da tsoron Allah ya zo ana auna ayyuka, babu abin da ya kai halin ƙwarai. Halin ƙwarai ya fi yawan sallah, halin ƙwarai ya fi yawan azumi, halin ƙwarai ya fi yawan duk wata ibada in ba takawa ba. Don haka sai Luqman ya ce ma ɗane wala tusair khaddaka linnasi. Watan wa'annan wasiyoyi na Luqman al-Hakim, iyaye suna buƙatar su tarbiyyantar da 'ya'yansu da haka, sai a samu yaro, sai a samu ya taso ya zama namiji, ya zan kammalalle, ya zan mai addini, ya zan mai halin ƙwarai, ya zan mai farin jini. Babu abin da ke samun mutum farin jini kamar halayen ƙwarai. Wanda ka je inda shike don yana da kuɗi da yawa, ko yana da sarauta, ko yana da mukami, ko yana da ilmi, ko yana da shaharar duniya, sai ka ga ya sakan maka huska, ya yi habu-habu da kai. Duk inda ka zamna yabon shi za ka yi, duk inda ka zamna jin daɗin shi za ka yi, ka yi jiwa ne duk abin da Allah ya bashi duk kaza. Amma in kana game ma mutane fuska, kana wa mutane girman kai, musamman in Sakkwatawa ne, ko ina baka kai, sai ya ce komi gare ka ka aji dukiyar ka, shi baya so. Wa ya gaya maka kuɗi yake so? Wa ya gaya maka kaza yake so? Don haka ana cewa Sakkwatawa a baku a baku girma. Eh, suna son a basu ɗaya, amma kuma a basu girma bayan an basu. Haka haka ne taken mu. To ala kulli halin, shi ɗan adam haka yake so a sakan mai fuska, ya kasance ana habu-habu da shi, ana jan shi. Don haka wala tusair khaddaka linnasi, fuskarka kada ka kauda ita daga mutane, kuncinka kada ka kauda shi kana girman kai. Sannan wala tamshi fil ardi maraha, kada ka yi tafiya ta takwas kenan, kada ka yi tafiya bayan ƙasa kana taƙama. Tafiya da takama babu kyawu. Kaga fuska ka kaudan ma mutane, takama kuma jiki ka yi. Sai aka raba na fuska, kada ka kauda fuskarka, jiki kuma kada ka yi tafiyar takama. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Hakika Allah baya so dukkan mai takama mai alfahari. Takama a kanka kake yi. Mutum yana tafiya ta takama, yana mu'amala ta takama, yana amma shi kuma alfahari wani aka wa. Takama a cikin kanka kake yi, ana ganin ta a tafiyarka, ana ganin ta a mu'amalarka, ana ganin ta a kai da kawunka. Shi kuma alfahari wani kake wa, ce na fika mota mai kyau, na fika kuɗi, na fika digiri mai yawa, kai ɗan wa kake? Haka wasu ke cewa kai ɗan wa kake? To kai ko kai ɗan wa kake? Tunda ba ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam kake ba. Yau in ba na Fadima ta ce ma ɗan wa kake ba, kowa kake kai ba, ba kowa kake ba. Ko na Fadima ce za ta ce mutum kai ɗan wa kake, sai a ce to ke lalle an sako diyar wa kike. Ita kuma ba za ta taɓa haka ba. Tarbiyyar da ta samu, da kaji mutum ya ce kai ɗan wa kake, to shi ba ɗan kowa ba ne. Don da ɗan wani ne mai hikima da ya gaya mai haka, da ya yi mai a ce ni ko ɗan wane ke kuma ɗan marar tarbiyya kake, da akwai tarbiyya gidanku da baka tambaye ni ni ɗan wane ke ba. Don haka ba daga ko ɗan wane ke ba ne, daga wani irin halaye ni, wani irin abu ni wanda zai ja min daraja, ya ja ma gidanmu daraja. Don haka Allah baya son muhtalin, Allah baya son mai takama, fakhurun, Allah baya son mai alfahari. Na kakkawa wani alfahari, motar ka ta fi tashi, gidanka ya fi nashi, digirin ka ya fi nashi, komin ka ya fi nashi, asalin ka ya fi nashi, fatar ka ta fi nashi. Wannan aiki ne na jahilai, kuma aiki ne na waɗanda ba su samu tarbiyyar gidansu ba. Ashe shi ɗan Luqmanu da ya samu tarbiyyar gidansu, baban shi ya yi mai tarbiyya da cewa kada ya yi haka. Sai Allah ya ba mu shawara ta gaba, ya ce waqsid fi mashika.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Ta tara sai ya ce wala tusair khaddaka, ko ta takwas ko wala tusair khaddaka linnasi, kada ka mun karanta shi ko waqsid fi mashika, watan ka tsakaita wurin tafiyarka. Idan kana tafiya kada ka yi tafiya da sauri a ganka mahirgici kamar an koro ka, wannan ba tafiyar mutanen kirki ba ne. Sannan kakka yi tafiya da laƙaita.
Akwai masu tafiya da sauri, wannan alama ce ta rashin natsuwa. Akwai masu tafiya laƙai-laƙai, su kuma wai bayin Allah ne, ba haka bawan Allah ke tafiya ba.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا، وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi haunan, suna tafiya a hankali, ba kaɗan kaɗan ba, a hankali tsaka-tsaki. Su tafiya su ba ta sauri bace da yawa, kuma ba laƙaita bace. Nana Aisha ta ga wasu suna tafiya laƙai laƙai, ya ce bayin Allah ne. Ta ce Sayyidina Umar ya kasance ya fi ku tsoron Allah, ya kasance idan ya bugi mutum sai ya san an bugai, idan ya tafiya ƙasa za ta sa ana tafiya a kanta. Watan baya tafiya ta raggaye, baya tafiya ko da yaushe mutum ya yi alamu na raggaye, ya yi alamu, yana tafiya kamar bai da lakka, ba alamu ne na tsoron Allah ba. Tsoron Allah a zuci yake, ana ganin shi a aiki. Don haka sai Luqman ya ce ma waqsid fi mashika, ka tsakaita a tafiyarka, tafiya ta tsanaki da za a san mutum mai hankali ne yake tafiya, za a san natsatsen mutum ne ke tafiya. Amma gudu da sauri da lokacin da ba a buƙatar su, to ba tafiya bace ta mai natsuwa. Haka laƙaita ita ma ba haka ba ne. Ta ƙarshe, shawara ta 10, sai ce waghdud min sautika, ka sassabta sautinka, kai ya kasance kana ɗaga sauti ana jin sautinka ko ina yana tashi. Wannan ya fi muni ga mata. Aka samu mace mai ɗaga sautinta yana ɗagawa yana tafiya, to wannan ya fi muni. Amma ko namiji, abin da ake so ka yi tsaka-tsaki da sautinka, kar ka ɗaga shi sama sosai, kuma kar ka yi magana ana haɗin ba an jiya ba, mi kacce ban jiya ba. Wani yana magana da ke da waya sai ka aza network ne, kuma shine network ɗin ya ƙi ɗaga murya ta yi bale ya kasance an jiya. To ba a so haka, ana son tsaka-tsaki. Waghdud min sautika, ka sassauta sautinka. Saboda mi? Inna ankaral aswati, mafi munin sauti, la sautul hamir, shine sautin jaki. In ka ji jaki yana kuka shine mafi munin sauti. Kuma ya kasance Allah ya haɗa ka da dabba wanda yake ba abin ƙwarai ba ne. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laisa lana mathalus sau'i, mu ba mu da mummunan misali. Musulmi ba a misalta shi da mummunan misali. Al'aidu fi hibatihi, wanda yake komawa ga kyauta ta, kai kyauta ka ba mutum ka ce ya baka abinka, kalkalbi, kamar kare ne, ya ƙi'u da yake amai, thumma ya'udu fi qai'ihi, sannan ya koma ga amai nai. Mi an mahallin shahin nan? An katanta da kare, da Annabi zai kawo misalin kare sai ce mun ba mu da mummunan misali. Kakka bari a gama sautin ka da sautin jaki, domin sautin jaki shine mafi munin sauti, shine mafi munin sauti. Kamar yadda hadisi ya inganta a haka a cikin Sunanin Nasa'i, Imamun Nasa'i ya ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana Al-Layth an Ja'far bin Rabi'a an al-A'raj an Abi Hurairata an an-Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza sami'tum siyaha dika, idan kuka ji kukan zakara, fas'alullaha min fadlihi, ku nemi Allah daga falalatai. Fa idza sami'tum nahiqal hamiri, idan kuka ji kukan jaki, fata'awwadhu billahi minash shaitani, ku nemi Allah tsari daga shaitan, daga shaitan, fa innaha ra'at shaytanan, shi jaki ya ga shaitan ne, ganin shaitan shi ke sa jaki yayi kuka. Kaga mummuna abu ne aka misalta ka da shi. Na farko ga kukan jaki mafi munin kuka, sannan ga jaki baya kuka sai ya ga me? Baya kuka sai ya ga shaitan. Zakara yana kuka ne idan ya ga mala'ika, kamar da ya zo cikin wata riwaya. Don haka wa'annan wasiyoyi da Luqmanu ya ba ɗa ne, wasiyoyi ne da kowa ya kamata ya ba ɗa ne saboda kyawun su. Ji, Luqmanu ba annabi ba ne, an yi iyaye tun lokacin Annabi Adamu har zuwa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ya zaɓo wa'annan hikimomin na Luqmanu, Allah ya zaɓo wa'annan shawarorin na Luqmanu ya sa cikin Qur'ani domin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi amfani da su. Don haka za mu yi guda 10 ne ya bashi. Na farkon su, kada ka yi shirka da Allah, ita ce babba. Mun faɗi tun shekaran jiya, duk wanda za ka wa wa'azi, duk wanda za ka kira, babban abin da za ka yi mai shine kada ya shirka da Allah. Wasiya ta biyu kuma sai ya mai muraƙaba, wace bayan shirka ita ce zalunci mai girma, to yanzu ka san ko ƙwara azzara kai na ƙwarai ko mugu Allah yana gani. In mutum ya san Allah yana tare da shi duk inda shike, to wannan shi zai sa ya kyautata aiki ne. Ta uku sai ya bashi shawara cewa ka tsaye da sallah. Kuma wannan cikin tafsirin nan da duk tafsiran da muke shekara 2, 3 da 4, 5 da suka wuce, muna ta magana game da muhimmancin tauhidi, muhimmancin sallah. Ba abin da ya kai muhimmancin sallah. Kuma a nan alhamdulillah mun ci maki.
Ta biyar, wa'mur bil ma'rufi, ka yi umarni, ko kuma ta huɗu, ka yi umarni da abin alkhairi. Ta biyar, wanha anil munkari, ka yi hani da abin kyama. Wannan shi ake ce ma wa'azi in an haɗe su. Ta shidda, wasbir ala ma asabaka, ka yi haƙuri ga abin da ya same ka. Duk mun yi bayanin su. Na bakwai, wala tusair khaddaka linnasi, kada ka kauda fuskar ka daga mutane. Ta nawa kenan za mu tashi? Ta takwas ko? Wala tamshi fil ardi maraha, kada ka yi tafiyar takama a bayan ƙasa, a bayan ƙasa, haka ne? Ta tara, waqsid fi mashika, ka yi tsaka-tsaki, ka tsakaita a tafiyarka. Waghdud min sautika. Ta 10 kuma, ka sassauta sautinka. Wayannan shawarorin guda 10 duk suna tafiya ne akan halaye na kirki, akan halaye na gari. Cikinsu ba inda ya ce mai ka samu, ka zama mai kuɗi ko ka yi kaza, ka yi kaza. Mutane suna zama a hai'arsu, in ka gansu kamar ba kowa ba ne, amma saboda abin da suka ɗauka na tsoron Allah da halayen ƙwarai, sai ya kasance suna da daraja inda Allah, da wayanda ake gani masu ƙiba ko wanda ake gani fes fes fes, ba su da wannan daraja inda Allah. Hadisi ya inganta kuma ya tabbata daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna min mulukil jannati, cikin sarakunan aljanna, wanda ko aljanna sarki ne, man huwa ash'atha aghbara, akwai wanda ke da gizo mai ƙura a ƙafa, watan gashi ne yana da gizo, ba irin wanda ake gani a girmama shi a duniya ba ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗi, ba ɗan tsatsatsab ba ne, ba wanda da an gani an ga mota ce mai kyau ba ne, an ga shiga ce mai kyau ba ne. A ash'atha, yana da gizo a kai, aghbara, yana da ƙura a ƙafa, zu timraini, mai zane guda biyu yake sawa, la yu'ba'u lahu, mutane ba su kallo ne, watan mai tamukakken zanna guda biyu, tufafi ne ba abin da mutum ke ɗagawa ya kalla ba ne. La yu'ba'u bihi, la yu'ba'u bihi, ba a kula da shi a cikin jama'a, in an zo ba a kula da shi. Wannan me yasa Ibn Kathir ya kawo wannan hadisin? Saboda wala tusair khaddaka linnasi, mafi yawa mutanen da ake kausan ma fuska wayanda ba su da komai ne. In ka ga mutum alamar talauci gare, in ka ga mutum da alamar tamukakken riga gare, in ka ga mutum da alamar kamar roƙonka zai yi, sai ka kau da fuska, sai ya kasance baka kallo ne, don wai ba kowa ba ne. Mutum ɗaya da mutum zai zo mai irin wannan siffa ya kau da kai daga gare shi, shi za ka samu wani zai zo mai shiga ƙwarai babba ya tashi yana gaishe shi, yana girmama shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yu'ba'u bihi, alladhi idha sta'dhanu alaihi, idan ya nemi izini wani waje yana son ya ga mai gida, alal umara, ga manya-manyan shugabanni, idan ya nemi izini, lam yu'dhan lahum, su irin su ba a ba su izini. Za a ce, mi kake so ga shugaba, mi za ka yi mai? Mi kake so ka ga sabbe ne, mi za ka yi mai? Wa idha khutibun nisaa lam yunkahu, idan ya je neman aure ba a bashi aure, a ce haba kai yanzu haka zaka zuwa neman aure, wa zai baka? Babu mai bashi diya tai. Wa idha qalu lam yunsaf lahum, idan suka faɗi magana babu mai sauraren su, saboda ba a ɗauka su wasu mutanen kirki ko mutanen serious ko mutanen manyan mutane. Hawa'iju ahadihim tatajaljalu fi sadarihi, buƙatocin ɗayansu suna kai da kawo cikin ƙirji ne, bai ma samu wanda ke gaya ma buƙatu ne, domin babu mai saurare ne. Law qusima nuruhu yawmal qiyamati bainan nasi lawasi'ahum, amma ranar alkiyama da za a raba haske ne ga mutane, da hasken ya ishe su gaba ɗaya, saboda girma ne da manzila ta inda Allah. Don kakka kausan ma mutum huska wai don ka fi shi kuɗi ko ka fi shi matsayi ko ka fi shi mukami ko ka fi shi kyawu ko ka fi shi nasaba, ba nan take ba. A wani hadisi irin haka da Annabi ya faɗi sifofi ne haka, sai ya ce, "Law aqsama ala Allahi la abarrahu." In ya rance ma Allah, to Allah zai barantar da shi. In ya ce, "Na rance da Allah ga wanda zai shugaban ƙasa 2023," sai Allah ce, "To tunda ka rance shi zai shugaban ƙasa." Kuma kila ba shugaban ƙasa ba, ko ciyaman ya tafi kora ta yake yi. Ashe bai san abin da wannan mutumin ya kunsa ba. In ya rance da Allah za a yi ruwa yau, za a yi ruwa. Allah ya ce, "To tunda ka rance, to shikenan za a yi." Cikinsu akwai Anas bin Nadar. Anas bin Nadar, gwaggon shi ta yi faɗa da wata mata, sai ta cire ma waccan mata haƙora. Sai aka kawo ƙara inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sai ya ce, "Hukunci shine gwaggonka ita ma a cire mata haƙora." Sai Anas ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, a cire ma gwaggota haƙora?" Wallahi ba za a cire ma gwaggota haƙora ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Anasu, kitabullahi alqisas." Ya ce, "Ya kai Anas, littafin Allah kisasi ya ce a yi, was sinna bis sinni, haƙura wanda ya cire haƙuran wani a cire haƙura. Kawai sai matar ta ce, "Na yahe."
Sai Annabi ya ce Allahu akbar. Cikin bayin Allah akwai wanda in sun yi rantsuwa Allah ba zai bari su yi kafara ba. Ga ya ce wallahi ba a cire, Allah ya sa ta ce, Allah ya sa ta ce ta yafe. So haka lamari yake tafiya. Kada ka rena mutum saboda shiga tai, kada ka rena mutum saboda talauci ne, kada ka rena mutum saboda matsayi ne. Baka san matsayi ne inda Allah ba. Zai yi inda Allah yana da matsayin da in an raba, kamar yadda Annabi sun ce an raba mutanen duniya gaba ɗaya zai ishe su. Don haka girmama kowa, baka san irin baiwar da kowane ɗan adam yake ɗauke da ita ba. Sannan wa'annan wasiyoyin ka diba su guda 10, ka dinga wa 'ya'yanka tun suna shekara 7, kana ba su wannan, su taso cikin tarbiyyar kada su yi shirka da Allah, su taso cikin tarbiyyar cewa duk abin da suka yi Allah yana gani, Allah ya san abin da suka yi kuma Allah yana gani, zai musu hisabi. Su taso da tarbiyyar tsaye da sallah, su taso da tarbiyyar in sun ga ba daidai ba su yi magana, su taso da tarbiyyar in sun ga abin da ya kamata a yi su ce a yi, su taso da tarbiyyar yin haƙuri ga musibun duniya in sun same su, su taso da tarbiyyar kada su walakanta 'yan adam, kada su kau da huskar su daga mutane, su taso da tarbiyyar kada su yi tahiyar takama a bayan ƙasa, su taso da tarbiyyar cewa kada su ɗaga sautin su ya wuce wuji, kada su yi tafiya wadda ya kasance kuma ta kasance ta wuce wuri, suna kamar su fashe ƙasa, kamar yadda Allah ya ce cikin Suratul Isra, in lan takhiqal arda wa lan tablugal jibala tula. Ba za ka iya kashe, ba za ka iya tsage ƙasa ba, sannan ba za ka iya kai ƙarfi tsawon duwatsu ba idan takama kake ko idan tafiya kake da ƙarfi. Wa'annan wasiyoyi wasiyoyi ne wanda sun kai Allah ya kawo su sa cikin Qur'ani. Don haka Allah yana son mu kula da su, Allah yana son mu wa 'ya'yanmu su. Idan kana wa'azi masallaci, wata ran kawai ka ɗauki wannan topic. Ka ce wa'azinmu da muke bayan sallar asuba a masallaci, wa'azinmu da muke bayan sallar magariba, wa'azinmu da muke ya bai mu yi wasiyar Luqman. Wa'azi aka kira ka kai, wasu mutane sun taru, sai ka ɗauko wa'annan wasiyoyi, wasiya guda 10 ta Luqman, ka yi goman duka ko abin da ya samu, abu ne mai kyau. Sai Allah ci gaba da ba mu labari, ce alam tara, alam tarau.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
وإذا قيل.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Allah bayan ya gama ba mu labarin Luqman da ɗan shi, sai ya shiga kiran mutanen Makka. Dama mun ce sura ce ta Makka mai kiran mutane zuwa ga tauhidi da sanin girman Allah da kaɗaita Allah. Sai Allah ya ce alam tarau, shin ba ku gani ba, annallaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi, cewa Allah shi ya sawwake muku abin da a sama da abin da a ƙasa. Wannan aya ta fi zama abin lura a yanzu da mutane suke zuwa su shiga cikin wata, mutane suke yin jirgin sama su tafi. Su mutanen da lokacin da aka saukar da wannan ayat, abin da a sama gare su iyaka abin da ya kai saman duwatsu da suke gani da suke iya takawa su tafi. Amma mutanen da suka zo wannan lokacin sun san Allah ya sauwaƙe musu abin da a cikin sama. Domin me? Domin suna tafiya cikin jirgin sama, ana ɗaukar kayansu a jirgin sama kago daga wani gari. A mutanen da abin da ake ɗaukar kayansu daga wani gari zuwa wani gari shine raƙumi. Wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Da Allah ya magana al'an'am kenan, dabbobin gida, ko dai raƙumi ko sanuwa, su ɗauki kayan ku inda ba ku iya zuwa. Yau kayan da kago yake ɗaukowa ya zo da su daga ƙasa kaza zuwa ƙasa kaza, a yo kaya daga China su zo ta jirgi, a yo kaya daga Dubai, a yo kaya daga Saudi Arabia, a yo kaya daga ina, a ciku jirgi a zo da su. To duk yana nuna Allah ya sauwaƙe muna sama, har sama a ratsa sararin samaniya domin kada a takura ma kowa da ke tafiya ƙasa. Shine Allah ya ce alam tarau, shin ba ku gani ba, annallaha sakhkhara lakum ma fis samawati, Allah ya sauwaƙe muku abubuwan da a cikin sama, wa ma fil ardi, da abubuwan da a ƙasa. Wanda a da lokacin da aka saukar da wannan ayat, Bai san wani abu da aka sawwaƙe ma mutane a bayan ƙasa da ya wuce su yi tafiya bisa ba, dabbobinsu da raƙuman su yi tafiya, su yi shuka, su sa ta fito. Amma yanzu abubuwan da ake da ƙasa suna da yawa. A yi mota ta tafi a ƙasa, jirgin ƙasa ya yi tafiya a ƙasa, a yi mashin ya tafi a ƙasa, a tono fetur a ƙasa, a tono ma'adinai a ƙasa, a yi abubuwa a ƙasa, duk da ginoni da ake yanzu, a yi foundation ya tafi a ƙasa, a yi underground ƙasa, a yi gada ƙasa da mutane suke wucewa. Ga abubuwa nan da Allah ya sawwaƙe muna ƙasa, kuma shi ya ga dama ya sawwaƙe muna ƙasa. Mutum in ya ga girman dutse, ya ga girman ƙasa, ya ga girman sama, ya san ba wari ne ba ce, ya san ba abu ba ne wanda in ba da sawwaƙewa Allah ba yake iya kusantar ta. Don haka Allah ya sawwaƙe muna. Ba su gani ba halan cewa, ko ba ku gani ba halan cewa Allah ya sawwaƙe muku abin da as sama da abin da a ƙasa. Wa asbagha alaikum ni'amahu, Allah ya lulluɓe ku da ni'imomi nai, zahiratan wa batina, ni'imomi na bayyane da ni'imomi na ɓoye. Akwai wasu ni'imomi kwata-kwata suke, kowa yana ganin ka da ido, kowa yana ganin ka da hanci, kowa yana ganin ka da baki, kowa yana ganin ka da kunne, kuma an yi magana kana ji, kowa yana ganin ka da hannuwa, kana sa ka ɗauki abin da kake so, ka taɓa abin da kake so. Kowa yana ganin ka da ƙafa, kana tafiya inda kake so, kana abin da kake so. Wannan su ne ni'imomi na zahiri. Akwai ni'imomi na baɗini, ka sa abinci ya narke ya bi jikinka, ya ƙara maka kuzari. Kana jin ƙishirwa, ka sa ruwan cikin ciki su shiga su zauna kuma su yi maka maganin ƙishirwa. Wannan duk ni'imar Allah ce ta baɗini. Wasu malamai suka ce ni'imar Allah ta zahiri ita ce wadda kowa ya san wane ya iya kaza, kowa ya san wane injiniya ne, wane likita ne, wane malamin makaranta ne, wane wanki da guga yake yi. Wata kowa ya san wata ni'ima, wane magini ne, kowa ya san wata ni'ima da Allah ya wa wane. Akwai wata ni'imar da Allah ya yi ma da wata baiwa da babu wanda ya santa sai kai. Ita ce batina, wata ta ɓoye wadda babu wanda ya santa, kai kaɗai ka san wasu abubuwa da kake iya yi, kai kaɗai ka san wasu abubuwa da ka fi so akan abubuwa kaza, kai ka san abubuwa da ka fi iya itƙani, su ka fi iya kyautatawa, wayannan babu wanda ya san su sai kai. Don haka Allah ya lulluɓe mu da ni'imomi ne na bayyane da na ɓoye. Mi Allah yake so da yake muna haka? Yana son mu dinga faɗin wa'annan ni'imomin ne. At-tahaddathu bi ni'matillahi shukrun. Faɗin ni'imomin da Allah ya yi maka gode ma Allah ne. Fa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Allah ce ni'imomin da Allah ya ma ba da labari. Zauna ka ce alhamdulillah, kaga inda nake gani, alhamdulillah ina ji, alhamdulillah ina gani, alhamdulillah ina iya shaƙa, alhamdulillah ina iya rabe ɗanɗano mai zaƙi da mai ɗaci da mai gishiri da mai suga. Wannan duk ni'imomin Allah ne. Alhamdulillah gini ni iya, Allah ya taimake ni na iya gini. Duk wata ni'ima ka jingina ta ga Allah, ka nuna Allah ya yi ma, ka nuna Allah ya baka, sai Allah ya ji daɗi, sai Allah ya ƙara maka. Ni'imomin da muke da su na bayyane ga sunan wayanda ba mu gode musu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka gayyace shi, aka ba shi nama da masa. Ji masa da nama irin wancan lokacin, babu kori, babu magi, babu duk wani abu da kake tsammanin ana sawa yanzu yayi daɗi. Amma annabi da ya gani ya ce masa da nama, sai ya yi hawaye. Ya ce Fatima ta daɗe bata ci wannan ba, a ƙunsa min in kai ma Fatima. Ya ce wannan Allah ke nufi da ya ce thumma innakum yawma idhin latus'alunna anin na'im. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Cikin Alhakumut Takathur, cewa rannan za a tambaye ku ni'ima. Ni'imar da Allah ya ce zai tambaye mu shine masa da nama. Yanzu abin da muke ci duk tamkar irin wancan masa da irin wancan nama ne? Ba tamkar su ba ne. Yanzu ko nama muke ci mai magi ne, nama mai kori ne, masar da ake ci ba irin waccan bace, mai taushi ce. Wata yanzu aka gama ta da sauran nau'ukan abinci da abin sha da muke sha da ni'imomi waɗanda muke ciki waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga irin su ba. Amma Annabi ya ce masa da nama su ne ni'imomi da Allah ya ce za a tambaye mu ranar alkiyama. Don haka mu gode ma ni'imomin Allah, mu faɗe su ga baki, mu kwaɗaitar da mutane su gode. Wanda ka je yana kuka, ka gaya mai irin ni'imomin da yake ciki wanda Annabi bai sami irin su ba a rayuwar duniya, wanda sahabban manzon Allah ba su sami irin su ba a rayuwar duniya, kuma ba su yi kuka ba, kuma suka yi ta gode ma Allah. Shine Allah tabaraka ta'ala ce wa asbaga alaikum ni'amahu. Allah ya lulluɓe ku da ni'imomi ne zahiratan, na bayyane da ake gani, wa batinatan, da na ɓoye da ba a gani, ko ku ba ku gani. Kai kanka baka san yadda abinci ke narkewa cikinka ba, kai kanka baka san yadda ruwa suke sarrafuwa su ƙara maka ƙarfi a cikin jikinka ba. Duk batina ne waɗanda baka sani ba. Amma mutane ba su godewa. Me suke yi? Sai Allah ce wa minan nasi man yujadilu fillahi. Cikin mutane akwai mai jidali, mai jayayya da Allah, mai jayayya akan lamarin Allah, mai jayayya akan samuwar Allah.
Yujadilu fillahi, malamai suka ce akwai mai jayayya da samuwar Allah, akwai wanda bai ma yadda akwai Allah ba, duk da wa'annan ni'imomin, amma gaba ɗaya bai ma yadda akwai Allah ba. Suna nan duniya da yawa, shi bai ma yadda akwai Allah ba. Wannan bai hana Allah ya ci gaba da bashi ni'imomin ba, bai hana Allah ya bashi ni'imar shaƙa ba, ni'imar iska, Allah ya bashi ni'imar ido, ni'imar hanci, duk Allah bai anshe ba, domin Allah mabuwayi ne, sannan Allah mai haƙuri ne, shine alhalimu. Zai baka baka gode ba, ya ta haƙuri da kafircin ka, ya ta haƙuri da kafircin ka, amma in ya tashi kama ka, inna rabbaka labil mirsad, ubangijin ka yana nan madakata, radda ya kama ka to baka iya kubcewa. Da samuwar Allah, su ce sam babu Allah. Cikinsu akwai masu jayayya da rububiyya ta yi, akwai masu jayayya da uluhiyya ta yi, su ce a'a, ba Allah ya kamata a bauta ba, ba Allahn da ya yi kaza, ya yi duk wa'annan ni'imomi, sai su bauta ma wani ne, wani ya bauta ma Lata, wani ya bauta ma Uzza, wani ya bauta ma Manata, wani ya bauta ma Hubal, wani ya bauta ma gunki kaza, wani ya bauta ma kabari kaza, wani ya bauta ma annabi kaza, wani ya bauta ma mala'ika kaza. Akwai masu bautar duk abin da ka sani, wani ya bauta ma dutse, wani ya bauta ma bishiya, wani ya bauta ma itace, komai an samu mutanen da ke bauta ma irin wa'annan. Akwai masu bautar shanu, akwai masu bautar beraye, tsabaragen rashin hankali. An yi na ga documentary inda ake bautar beraye a TV na gani a India. Wani katon gida ne, duk Sokoto, Kebbi, Zamfara babu gidan da ya girma ne, irin manya-manyan gidajen da ke gani Central London, gudan gudan manya. Kaga mutum ya zo, mai documentary din ya ce duk duniya ba inda beraye ka jin daɗi kamar irin wannan. An aza musu madara, sun yi lubul lubul lubul, sai mutum ya zo yana ta kuka. Yana ta kuka, yana ta kuka, wai yayi ba daidai ba, ya zo inda bera yayi waye. Kaga man yujadilu fillahi, taɓewa da rashin hankali ke da bera ko ina ga biɗa ce aka yi a kashe. Nan wajen Muhammad magani ake sai suwa, wanda ya ga wanda ya mutu ya mutu, haka ake buƙata a musu. Amma shi yana ce ko bera yake bauta ba. Kaga don shi Allah ya ce bai wani yujadilu fillahi bi ghairi ilmin, babu ilmi a wannan hanyar, a wannan harkar, wala hudan, babu shiryarsuwa, wala kitabin munir, babu wani littafi bayyananne, wani littafi mai walƙiya mai haske wanda ke nuna maka cewa ga abin da ya kamata ka yi. Don shi ni'ima ta musulunci ita ce babban ni'imar da Allah ya yi ma. Kafin ni'imar lafiya ma, ni'imar musulunci ta fi komai girma a kanka. Domin Allah ya baka lafiya bai baka musulunci ba, ba za ta amfane ka ba lahira. Amma ko dorar da aka haife ka cikin rashin lafiya kake, Allah ya ka musulmi, ka tsaya ka bi Allah, to ranar lahira za ka mance ma ka yi rashin lafiya a duniya. Don haka cikinsu akwai mai jayayya da Allah game da sunaye ne da siffofi ne. Allah ya tabbatar maka ne sunaye da siffofi, sai Mu'tazila su ce a'a, baya da wa'annan sunayen, baya da wa'annan siffofin. Wannan duk kuskure ne da waɗanda suka yi bi irin su masu tabbatar ma Allah wasu siffofi ko sunaye su kore wasu. Wannan bai su da cikin musulunci ba, amma suna cikin bigairi ilmin, ba su da ilimin haka. Allah ya tabbatar maka ne siffa kaza, Allah ya tabbatar maka ne suna kaza, ka zo ka ɗebe mai wannan sunan ko ka kore mai wannan siffar, to ba a yin haka da ilmi, wala hudan, ba a yin haka da shari'a, wala kitabin munir, ba a yin haka da wani littafi mai haske, wani littafi da ya zo yawa mutane bayanin makomarsu ko yawa mutane bayanin siffofin Ubangiji. Don haka kai jayayya da hukuncin Allah yana shiga cikin wannan. Mutumin da bai da ilmi ya zo yana jayayya akan matsala ta ilmi. Don shi Imamu Shafi'i ya ce in ni jayayya da mai ilmi ina rinjaya ta yi, amma in ni jayayya da jahili sai ya rinjaye ni. Yanzu sai ka ce jahili hadisin cikin Bukhari yake ce, to ko in cikin Bukhari yake fa, kaga don mi? Don bai da ilmi, bai san menene Bukhari ba, bai san girman Sahihul Bukhari ba, bai san matsayin. In mai ilmi ne sai ce eh, nau Abu Dawud yake, naka a Bukhari yake. Cikin murajjihat, idan hadisi ya zo a Bukhari da Muslim, wani ya zo wajen Bukhari da Muslim, to ana rinjayar da na Bukhari da Muslim. Don haka sai mutum ya dinga jayayya cikin ilmi, cikin addini, wanda yake bigairi ilmin, babu ilmi tare da shi, ba karatu yayi ba, wala hudan, ba shari'a tare da shi, wala kitabin munir, ba wani littafi mai haske da aka sauka suwa mai haskakawa wanda ciki yake kafa hujja, yake kawo dalili ne. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu, idan aka ce ku bar jayayya da hankalinku, ku bar jayayya da tunaninku, ku bar jayayya da abubuwan da kuke musu da su, kuke kafa hujja da su, ku zo ku bi abin da Allah ya sauka suwa. Qalu bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana. Sai su ce a'a, ku bar wannan magana, za mu bi abin da muka iske iyayenmu a kai. Don shi can Allah yana ba mu labarin Luqman yana ba da shawara, sai da ya ce ka bi iyayenka, sai ya ce wattabi sabila man anaba ilayya. Ba hanyar iyaye ake bi ba, hanyar man anaba ilayya ake bi. Sai dai in iyayen suna bisa shiriya, wannan sai ya zama nurun ala nur.
Wanda ya kasance iyaye ne na bisa shari'a, shi ma ya biyo bisa shari'a. Allah ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء.
Kullu imri'in bima kasaba
كل امرئ بما كسب رهين.
Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin, wayanda suka yi imani kuma zuriyarsu suka bi su da imani, alhaqna bihim dhurriyyatahum, za mu riskan musu da zuriyarsu. Haka babu ayan nan jin daɗi kamar suna na Fatima ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a riskantar da su ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Haka ɗiyan annabawa, haka ɗiyan sahabbai, haka ɗiyan mutane na gari ana riska. Don haka in ka iske babanka a hanya ta gari, kace ka bi hanyar babanka, wannan abin ƙwarai ne, wannan abin kirki ne. Amma duk da haka nan ku tsaya ku ji, akwai mutanen da suke bisa hanya ta gari wanda sun fi 'ya'yansu zama bisa hanya ta gari, amma idan 'ya'yansu suka ga cewa a matsala kaza kamar ba daidai suke ba, sai su ce lalle ba za a bi iyayenmu a kai ba. Abdullahi bin Umar ya ce in ce muku annabi ya ce, ku ce min Abubakar da Umar sun ce an yi kusa a saukasan muku da duwatsu daga sama. Kaga Abubakar da Umar a bisa hanyar ƙwarai suke, a bisa shari'a suke, amma in ga annabi ya ce, Abdullahi bin Umar ya ganin babana Umar bai kamata a bi hanya ta ba bayan ga hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ba su barin hanyar annabi da gangan. Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ce sayyidina Abubakar ba a taɓa samun yayi kuskure ga wata matsala ta fiqihu ba. Ba a taɓa zuwa a ce wannan matsalar malamai sun kasu kashi biyu, ƙauli kaza, ƙauli kaza, ƙauli kaza, har yana cikin murajjihat. Da kaji an ce sayyidina Abubakar ya tafi akan ra'ayi kaza, to wannan ra'ayin shine daidai. Ba a taɓa samun wata matsala ta fiqh ba a ce sayyidina Abubakar ya yi kuskure akan ta. Amma duk da haka ne sayyidina Abdullahi bin Umar yake ganin ijtihadi ne, bai kamata in nace an yi kun yi ayi kaza ba ku ce sayyidina Abubakar ya ce ko Sayyidina Umar ya ce. A matsalar da yake magana, sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ba sa'a ma annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi ba. Shi ne yana kiran mutane zuwa ga tamattu'i ne. Ana cewa sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sun yi ifradi. Annabi ba hana yayi ayi ifradi ba, amma shi yana ganin tunda annabi ya kwadaita ayi tamattu'i, to bai kamata in ya kawo cewa annabi ya yi tamattu'i ba wani ya zo mai da magana cewa sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sun yi ifradi ba. Don haka bai kamata ya kasance cewa ana cewa ka zo ka bi abin da Allah ya saukar ba, kana cewa za mu bi abin da iyayenmu muka iske. Mutanen da ke addinin gargajiya babban abin da suke kafa hujja da shi kenan, haka muka iske iyaye da kakanni suke yi. Wannan shine illar ƙirƙirar bid'a. Idan ka ƙirƙiri bid'a, to kai wata ran zaka zama uba da kaka, sai ya kasance jikan kai kafa hujja da haka suka taso suka iske ana yi. Don shi a masallatanmu da muke huɗuba, sai mu yi huɗubar larabci sannan mu yi ta Hausa, wata sai mu yi ta Hausa sannan mu yi ta larabci, wata kuma sai mu yi ta larabcin gaba ɗaya, wata sai mu yi ta Hausa gaba ɗaya. Domin me? Domin mu yi ta Hausa mu yi ta larabci ijtihadi ne, ba haka annabi ya yi ba. Kawai mun ga cewa ya kamata a fassara mutane su ji. Idan wani aka yi shekara da shekaru zai kafa hujja, uwaye da kakanni mu iske ana yin Hausa da Larabci, kaga sai a liƙa maka abin da ijtihadi ka yi. Yau wa'anda hudubar larabci ɗaya ka yi, da zaka tashi wa'annan masallatan ka yi ta Hausa, za a ce haka muka iske uwaye da kakanni ana yin ta larabci. Sai mutum ya ƙirƙiri abu sai ya kasance hujja akan wa'anda za su zo baya. Abu za a ƙirƙira shekara 30, 40, 50, sai a ce haka muka iske iyaye da kakanni suna yi. Don haka duk abin da bai da kitabu bai da sunna, duk ko an iske iyaye da kakanni suna yi ba hujja ba ne. Sai Allah ya ce iyayen da kakanni, aw law kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir, ko da shaydan yana kiran su ne zuwa ga azabar sa'ir, azabar wuta, ko da haka yake kiran su, kawai kun yadda ai ta biyar abin da shaydan ke kira ba daidai ba ne. Sai Allah ya ce wa man yuslim wajhahu. Lokaci yayi?
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور.
Wa man kafara.
ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور.
Numatti'uhum.
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى.
Idan ayoyin suna da alaƙa da juna, don haka akan su za mu tashi gobe insha Allahu. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai in tambayoyi akwai wanda muke ansawa.
Allah ya saka malam da alheri. Kamar yadda tun satin da ya gabata aka yi ta sanarwa akan neman taimakon marayu da ake yi da kuma wanda aka yi shekarar can da aka tsara a raba. Mun ta ƙoƙarin processing ɗin account number na makaranta wanda ya zamo aiki. Mun san duk wanda ke da alaƙar banki ya san irin dokoki da ƙa'idoji na buɗe ma organization accounts. Saboda haka gaskiya mun yanke shawarar cewa mallam ya haƙuri a ba da account number ɗinsa, don zai turo wannan taimako sai a turo ciki. Duk da ke mallam bai so haka ba, amma dai kwamiti ya riga ya rinjaya mallam akan cewa haka za a yi. Don haka ga account number wanda duk ke son ya turo wannan taimako sai ya turo ciki domin raba marayu wannan taimakon. Mun san kuma lokaci na kulewa, yanzu kamata a ce nan kwanaki kaɗan an raba musu domin samu ɗinkin sallah da sauran wasu lalurori na sallah. Account number ɗin ta Jaiz Bank ce, wanda zai rubuta sai rubuta, sai a sa 0 guda uku jere da juna, 0 0 guda uku, sannan sai a sa 15, sai a sa 82, sannan 4, sai double 8 ƙarshe. 0 0 0 guda uku, 15 82 488, Jaiz Bank. Sunan mallam zai fitowa ga account ɗin Jabir Sani Mai Hula insha Allah. Allah ya saka mu kowa da alheri. Ana neman taimakon marayu. Wannan ₦1,000 da kuke gani ba ta marayu ba ce. Wani family, wani gida suka aiko suka ce sadaka a ba mallam suka so a ba.
Masha Allah.
Kai an ka ba naira
To a sa cikin marayu.
To shi ko mallam ya ba.
Allah ya saka da alkhairi ya biya.
So muna tambayar da kora ita dai Allah ya sa aka samu ansawa saboda yanayin lokacin da muke ciki da kuma za mu shiga. To kilan ta ishe a wai misali abin da nake son ce mallam koda zai yi bayani cikakke babu damuwa, koda ita dai muka tsaya kanta, saboda malamai na cewa afdalul ilmi ilmul hal. Mun san cewa muna za mu shiga kwanaki 10 na ƙarshe, mafi girma abin da ake yi a cikin sa akwai ittikafi. Mai tambaya na tambaya akan malam menene dai hukuncin ittikafi da fallarsa, lokacin da ake shiga da lokacin da ake fita, da abubuwan da masu ittikafi ya kamata su kiyaye.
To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, kamar yadda kuka sani itikafi ana yi shi ne cikin watan Ramadana, duk da yana halatta a yi shi waje, kuma an fi yin itikafi a goman ƙarshe na Ramadana domin su annabi ya tabbata yana yin itikafi ciki, har ya kai yana itikafi cikin goman ƙarshe. Shekarar da bai samu yin itikafi cikin su ba sai da ya ranka wata shekara ya yi itikafin kwana 20. Wata shekara da bai samu itikafi cikin su ba sai da ya ranka itikafin cikin Shawwal. Watan itikafin ya zama mai jini da shi, in bai samu yin itikafi ba sai ya ranka shi. Ya ranka itikafi wata shekara, ya ranka itikafi wani wata bayan ya fita. Itikafi, abin da ake nufi da itikafi shine mutum ya lazimci abu. In ka zo ka sa abu gaba kan lazimce shi, ya kasance ko da yaushe, kamar yadda aha ina yadda mutane ke chatting in suna neman aure, suke chatting da budurwarsu suna ta, to wannan shine itikafi, sun yi itikafi ga wayarsu. Me Allah yake ba mu labari cikin Suratul A'raf? Yace wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Da Annabi Musa Allah ya tsar da shi daga ruwa da shi da banu Isra'ila, sai suka zo suka iske wasu mutane sun dukufa ala asnamin lahum, ga gumakansu, sai Allah ya ce ya'kufuna ala asnamin lahum. Annabi Ibrahim shi ma alaihi salam cikin Suratul Anbiya idan ya ga mutane sun dukufa akan gumakansu, me ya ce musu? Me ya ce musu? Ya ce wannan gumakan da kuka dukufa a kansu, ma hadhihi tamath is qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifuna. Don haka shine ukuf, kai ka lazimci abu, shi aka ce mai itikafi. Don shi a musulunci ka lazimci masallaci ya shake nufi da itikafi. Itikafi shine ka lazimci masallaci, ka zauna masallaci a wasu wani lokaci ƙayyadadde da niyyar ka shigo itikafi. Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yana da magana mai kyawu game da itikafi, wadda wannan magana za ta nuna maka makasudin itikafi. Ibn Qayyim ya ce mai yawa ga komai shi ke yake shagalta suwa daga Allah. Halas in yayi yawa, halas in ta yi yawa takan shagalta suwa daga Allah. Don shi sai Allah ya ce mu yi azumi. A azumi mi muke yi? Halas fudulul ta'am ne muke bari. Yanzu ga muna azumi har mun yi 19, babu wanda ya mutu saboda yunwa.
Wata ɗan adam yana iya haƙuri da abincin rana, ba bai iya ba ba ne. Ba a ce mu ba abinci gaba ɗaya ba, amma mun bar wani extra abinci wanda za mu ci da rana, sai muka bar shi saboda Allah. Mun bar wasu extra ruwa da muke sha da rana, muka bar su saboda Allah. Wannan sai ya ƙara kusantar da mu ga Allah. To itikafi shine ka bar wata extra mu'amalar da kake wadda halas ce. Yanzu abincin da muka bari da rana da abin shan duk halas ne, amma aka ce mu bar shi kuma shine azumi zai kusa da mu da Allah. Don haka itikafi shine ka bar mu'amalar da kake a kasuwa wanda yake halas ne, ka bar majalisar da kake zama kuke hira, ka bar hirar siyasar da kuke yi, ka bar komai, ka koma masallaci ka yanke zuwa ga Allah. Wannan shine maksudin itikafi. Watan ka rage wani abu da bai cutar da kai ko da ka bar shi. Amma in ka yi shi halas ne, babu wanda ya hana ma ka je kasuwa, ka je majalisa ka tattauna halas, ka tsaya da matarka ku yi ta hira a gida, ka je inda wane, ka je inda wane, sai ka bar shi saboda Allah. To wannan shi ake nuhi da itikafi. Itikafi kamar yadda kuka ji sunna ce mai ƙarfi, duk malamai sun tafi akan mashru'iyyatul itikaf, sun tafi akan cewa musulunci ya yarda a itikafi, kuma ana itikafi wajen Ramadana da cikin Ramadana, inda duk malamai, sai dai wasu malamai suna ganin a cikin Ramadana ya fi ƙarfi, kuma kamar yadda gaya muku a cikin 10 na ƙarshe na Ramadana ya fi ƙarfi. Kuma ana itikafi maza da mata. Yaushe ake shiga itikafi? Ana shiga itikafi, mafi yawan malamai sun tafi ana shiga itikafi rana ta faɗan maka a can ta dare na 21. Misali in gobe ne 21 ko in gobe ne azumi na 20, dama mun san dare yake zuwa kafin yini, don haka za a ce yau daren sallah kafin gobe a ce yinin sallah ya taho. To idan gobe ne 20 ga wata, sai ka shiga can ka yi magariba can. Sun kafa hujja da hadisin Abu Sa'id al-Khudri da ke cikin Sahih Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya itikafin 10 na farko, sai aka ce mai Lailatul Qadr tana gabanka, sai koma itikafin 10 na tsakiya, sai aka ce mai Lailatul Qadr tana gabanka, sai fito ya ce ma mutane inni itakaftul asharal awaila abtage ko arju lailatul qadari. Yace na yi itikafin ashar 10 na farko, sai ya faɗi kalmar dare goma, dare 10 na farko, layali asharil awail, watan daruka na 10 na farko ina tsammanin samun lailatul qadar. Sai suka ce to tunda ya ce mai itikafi dama lailatul qadar yake nema, kuma ya ce na yi itikafin dare 10 na ƙarshe, to ashe daruruwa ake yi. Kuma dare yana farawa ne da magariba ta faɗi na ran 20 ga wata. Haka jamhurul ulama sai suka fi a cewa akan wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri yana cikin Sahih Bukhari cewa ana yin itikafi ne a dare na da an kai azumin 20, daren 21, don haka magariba ta yi maka can. Wasu malamai suka ce ana shiga itikafi ne da sallar asuba, saboda hadisi na Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shiga itikafi idan arada an yi atakifa, idan yayi niyyar itikafi sallal fajr thumma dakhala mu'takifahu, zai shiga mu'takafahu, sai zai sallar asuba sannan ya shiga inda yake itikafi. Wancan malamin sun fassara wannan hadisin da ɗakin da ake buga mai ne yake shiga, ba masallacin ba ne. Idan ya sallar asuba ya shiga ɗakin. Ala kulli halin, da wanda ya shiga ya yi magariba can, da wanda ya shiga ya yi asuba can, insha Allah dukkaninsu akwai malaman da suka faɗi haka. Don haka dukkaninsu ana yi. Don haka wanda ya ga dama yana son ya yi na daruka guda 10, shi ba zai yiwu ba sai in ya shiga tun magariban ran 20 ga wata. Irin kenan yau muna 19 ga wata, gobe kenan. Wanda kuma kawai yana son ya wasu kwanaki ne, to ko yana bari da safe kawai daren 21 ya kubce mai, sai ya yi ya shiga daga bayan sallar asuba. Ana itikafi a kowane masallaci. Imam al-Bukhari ya yi babi cikin Sahih al-Bukhari, ya ce babun al-itikafu fil ashr al-awakhir wal itikafu fil masajidi kullihi. Yace itikafi ana yi ne a goman ƙarshe, kuma ana yin itikafi a dukkanin masallatai. Sai ya ce wa antum aakifuna fil masajidi, wa qaulillahi ta'ala wa antum aakifuna fil masajidi. Amma itikafi a masallacin Makka da masallacin Madina da masallacin Baitul Maqdis yafi, domin Annabi ya ce la itikafa illa fi thalathati masajid, ba itikafi sai masallatai guda uku ya kawo wa'annan. Sai malamai suka fassara su ba itikafi kammalalle, ba itikafi cikakke kamar ya yi itikafi cikin su, tunda ana ninka maka lada. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin ya ce idan akwai wani masallaci da in ka yi itikafi cikin shi kafi natsuwa ka yi ibada, to yin itikafi cikin shi ya itikafi cikin masallacin Makka. Da za a ce cikin masallacin Makka za ka yi itikafi amma ba za ka samu natsuwa ba, amma cikin masallacin AA Gwandu in ka yi itikafi za ka samun natsuwa, za ka yi bautar Allah. To gara ka tsaya masallacin AA Gwandu ka yi itikafi da ka je masallacin Makka. Ya ce dalili ko shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka kawo abinci to kada aka tsaye da sallah a fara cin abinci kafin a yi sallah. Sai nuna falalar natsuwar ta fi falalar lokaci. Don haka falalar natsuwa ta fi falalar lokaci, ta fi falala ta wuri.
In mutum ya shiga itikafi, abin da ake son ya shagaltu da shi shine karatun Qur'ani, shine istighfari, shine tasbihi, shine addu'o'i. Su ya kamata mai itikafi ya mai da hankali a kansu. Mai itikafi ya mai da hankali ga ambaton Allah, ya mai da hankali ga karatun Qur'ani, ya mai da hankali ga istighfari, ya mai da hankali ga addu'a. Yana iya yin wani abu na ilimi? Eh, yana iya yin wani abu na ilimi, inda wasu malamai masu ganin cewa neman ilimi shi ma ibada ne, amma dai su ma suna ganin cewa irin ibadar da aka yi wajen itikafi, to mai da hankali ga karatun Qur'ani ya fi, domin tabattul ake so, wa tabattal ilaihi tabtila. Ka yanke da duniya ka koma ga Allah gaba ɗaya, sai kasance ka aje littafin malam wane da malam wane, ka koma littafin Allah, kana karatu ne, kana mai da hankali a kan shi. Mai itikafi yana iya fita? Eh, yana iya fita. Fita ta kasu kashi kashi. Idan hita ta lalura ce, wanda ke itikafi inda ba masallacin Juma'a ba, malamai sun yadda ya hita ya je masallacin Juma'a ya dawo, kuma itikafi ne bai kare ba, ala asahi qaulil ulama, a kauli mafi inganci, domin wajabcin sallar Juma'a ya fi na itikafi. Itikafi sunna ne, sallar Juma'a wajibi ce. Wanda ke itikafi a masallacin Juma'a amma yana buƙatar sai ya fita ya tafi toilet, eh, wannan wajibi ne, yana iya fita ya tafi, dole lalura ce, dole ce. Wanda yake itikafi cikin masallaci amma bai samu mai kawo mai abinci ba, sai ya tsallaka ya sawo ya dawo, yana halatta ya je ya tsallaka ya sawo ya dawo. Amma abin da ya fi, ya yi tanadin mai kawo mai, ya yi tanadin mai kawo mai abinci. Idan mace, mata suna shiga itikafi, amma idan mace na cikin itikafi sai haila ta zo mata, to itikafin ta ya yanke, ya yanke, ba za ta ci gaba da itikafi ba. Nana Aisha ta ce ina haila sai annabi ya fi san mini kai ne in taje mai ina itikafi. Wata sai dai annabi ya fidda kai ne, domin ita mai haila ce, ba za ta zo cikin masallaci ta zamna ba zaman itikafi, sai dai annabi ya fidda kai ne. Daga nan malamai suka samu mai itikafi yana iya fidda sashen jiki ne a masallaci. Ba laifi ba ne an zo kwana ya kasance sashen jikinka na masallaci, sashen jikinka na waje, tun daga annabi ya fitar da kanshi daga cikin masallaci. Masu shiga itikafi a wannan lokacin, abin da ya kamata su kula da shi shine kada ka je itikafi da haƙƙin wani. Misali, ma'aikacin gwamnati kake, ka nemi izini a baka, inda ba ASUU kake ba. Kaga in ASUU kake, already babu aikin da kake yi, sai ka nemi a baka izini, a baka permission, sai ka zo ka shiga ciki wajen itikafi. Haka ya kamata. Sannan kai ya kasance wanda mutane na tana jira haƙƙinsu, sai ka sa hannu a sa a yi albashi, ka shigo wai kana itikafi. A'a, kai zaman ka can, ka sa hannu a ba su kuɗi su yi lalurar sallah, ya fi lada bisa ka shigo itikafi. Haka ya zama mai taimaka ma jama'a kake, wani sai ya tsere ma jama'a ya shiga itikafi. A'a, ka je ka taimaka ma jama'a, ita ce ibada muta'addiya, ya fi ka zo ka shiga itikafi. Don haka sai ka bar wani, ka ji wani mai son banza. Allahu akbar. Okay, wala Sama'ila ne, wala Sama'ila ne, na sani. Sai ka wakilta wasu, ka wakilta wasu sai su ci gaba da taimakon da kake cewa kaza a basuwa, ni kuma na shiga itikafi. In kai haka, ka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Jiya masallacin da nake sallar tarawih, wani malami na nasiha mai shiga jiki, sai ya ce wasu suna shigowa itikafi ne domin su riga ci abinci. Ya ce ga itikafi, ga masallaci da masu kuɗi ga itikafi. Sai ya shigo babu komai, kawai yan kawo ga kula ya zauna a ci da shi, yan kawo ga kula ya zauna a ci da shi. To kai za haka ne, don haka ke itikafi ba daidai ba ne. Kawai wani shine niyya ta yi. Kusa akwai masu haka na a ansar gaisuwa, kawai in wani babban mutum ya mutu sun samu yankiya. To itikafi ma akwai masu haka nan, goman ƙarshe lokacin da za su ci kaji, za su ci abinci da ba su ciwo ba a shayin. Kai ya kasance wannan shine niyyarka. Ka shigo itikafi da abincinka da zaka dinga ci, ka sa a dinga kawo ma abinci. In wani ya ma bismillah da zuciya ƙwarai da niyya ka ansa, babu laifi. Kusan mun yi wannan hadisi a cikin Sunan Abi Dawuda, mun yi wannan karatun. In mutum ya ma bismillah, ma shiga itikafi ku kiyaye. In mutum aka kawo mai kaji ne da gida ne, da huwan mutum ɗaya aka yi mai, ya yi maka bismillah akan yana jin kunya ka ci, ka ci haramun. Haka Uthaymin ya ce, mun yi karanta da ku cikin Sunan Abi Dawuda. Duk wanda ya yi maka bismillah ga abinci ne da kasan baya isa tai, yadda ka ci, ka ci haramun. Ya ce Allah ya ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin. Duk wanda ka ci dukiya ta ba an taradin ba, ka ci haramun. An taradin ka san da gaskiya ke. Don shi aka malamai ke babi cikin Sunan Abi Dawud, mun karanta babu ta'amul fuja'a. Shin ya abincin da aka ci ma bismillah kana ci?
Cikin malamai suka kawo cewa in ka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam su ana su yi mai bismillah ya ci, sai aka ce saboda su sahabbai sun san Annabi ya san sahabbai suna murna, suna neman tabarruki da ya ci abincin su. To kai in ba haka ba ne zaka samu mutane rani. Wanda ya maka bismillah wajen itikafi, ka san da zuciya guda yake, abincin yayi mai yawa, ka zauna ka ci, ka ci halas, daidai ne. Amma an kawo mai dan abincin mutum ɗaya, shi ma talaka ne, da wahala yake yi ya sa mata ta kawo mai, ta kawo mai, ka zauna ka ci, to kaga abu an samu matsala. Domin wasu malamai suna ganin cewa haramun ne abin da ka ci, domin ka ci min gairi tibi nafsin, ba da son rai ne ba. Don haka a kiyaye kai zan niyyar ka ta shiga itikafi ya kasance niyya ce ta a samu wani abu. Akwai wata shekara da aka yi itikafi, gwamnati ta kawo aka taba mutane kuɗi, sai kasance wata shekara kowa yana so ya shiga itikafi. To kaka shiga itikafi da niyyar cewa tunda an ba da kuɗi a watan shekara za ka shiga. Ka shiga itikafi domin ka yanke zuwa ga Allah, yankewa ka bauta mai. Yaushe ake shiga, ake fita itikafi? Ana ita itikafi lokacin da ka yi niyyar fita. Kauli mafi inganci, in kai yini da dare ko yini ɗaya. Sayyidina Umar, hadisi na cikin Sahih Bukhari, ya ce ma Annabi, na yi alwashin zan itikafi na dare ɗaya. Ga wata riwaya, yini ɗaya da dare ɗaya. Annabi ya ce, aufi bi nazari, ka cika alwashinka. Don kana iya shiga kwana 3, kana iya shiga kwana 5, kana iya bari sai 25 ga wata ka shiga, kana iya shiga kowane irin lokaci kana iya shiga. Yaushe ake fita? Lokacin da ka yi niyyar fita. In kuma dare 10 kake so ka yi, to dare na ƙarshe in an ga wata. Yanzu da an ce an ga wata, to kaga ba cikin Ramadan ake ba, ka gama kwanaki 10 na Ramadan, daruka 10, ko kuma in azumi ya cika 30 aka sha ruwa, yanzu an shiga Shawwal, sai ka fito daga itikafi. Allah ya sa a yi karɓaɓɓe, Allah ya sa wanda suka shiga su yi saboda shi, kuma su yi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tanada da sunna ta tanada. Kuma kada ku mance yi ma ƙasa addu'a, ku yi ma kanku addu'a, ku yi ma ƙasar mu addu'a. Allah ya bata zaman lafiya, Allah ya bata kwanciyar hankali, Allah ya yalwata arzukan mu, Allah ya sa ƙasar mu ta koma cikin jin daɗi da natsuwa fiye da yadda take ma a da. Wallahu ta'ala a'lam.
To, alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. An ce akwai lokacin da za a karanta tambaya guda biyu. Wani yana magana, malam, ya halaccin mutum ya iska alhali yana riƙe da Qur'ani ga hannunsa?
Abin da ya fi kammala shine wanda yake da Ƙur'ani ya ɗauke shi da alwala. Kusan wannan shine ma mazhaba malamai guda huɗu, shine mazhabobi guda huɗu, ana taɓa Ƙur'ani ne da alwala, saboda hadisin Amr bin Hazmin wanda yake akwai magana akan isnadi ne. Ibnu Abdul Bari ya ce amma shahara tai ya wadatu daga neman isnadi ne. Annabi ya ce wa Allah ya masul mushafa illa tahir, kada wanda zai taɓa Ƙur'ani sai mai tsarki. To wasu na fassara mai tsarki ko tsarkin janaba da sauransu dai, amma dai ɗaukar Ƙur'ani da alwala inda kowane malami ya fi cika, ya fi cika, ya fi kammala. Hatta mai cewa yana halatta ka ɗauka babu alwala, yana cewa in kana da tsarki ya fi kammala, ya fi cika, ya fi nuna girman Alƙur'ani. Don haka in iska ya kuce maka kana ɗauke da Ƙur'ani, abin da ya fi ka aje, ka je ka yi alwala, ka zo ka koma ɗauka. Inda ko waɗanne malamai, akwai malaman da ke ganin ba dole ba ne, don haka ka riƙe halas shine ƙauli mafi inganci, yana halatta ka riƙe shi ko baka da alwala, amma dai kammala shine ka riƙe Ƙur'ani da alwala. Kuma wannan shi ya banta Ƙur'ani da Bukhari da Muslim da Ahlari da dictionary da textbook. Babu wani littafi da malamai suke saɓanin cewa ka riƙe shi sai kana da alwala in ba Ƙur'ani ba. To yin alwala ka riƙe shi yana ƙara nuna girman Ƙur'ani. Inda textbook ne hannunka, inda Ahlari ne, inda Bukhari ne, da ba za ka je ka sake yi wa alwala ba. Wannan ma yana nuna girman Ƙur'ani, girman Ƙur'ani da kake yi. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan mace ta ce ta haihu bayan wata 6, a lokaci bayan lokaci sai ta fara ganin wani alamun jini, jini na zubo mata, amma kuma ba lokacin al'adarta ba. Ta je asibiti an bata magani cewa jini da tsaya. Take tambaya ya hukuncin ibadarta a wannan yanayin na wannan zubar jinin take.
Jinin nifasi baya kaiwa wata 6. In ki haihu bayan wata 6 jini ya zubo miki, wannan jinin ko dai jinin haila ne ko jinin istihaba ne. Idan jini ne ya saba zubo miki ba lokacin jinin haila ba, ba lokacin jinin haila ba ya saba zubo miki, to inda Hanabila, mazhaba Hanabila tana da ƙarfi sosai a wannan. Ibn Qudama ya rajjahar da ita, kuma malamai na ruwaito shi daga Ibn Qudama cikin Almughni. Inda Hanabila sai ya kai zuba uku sannan za a ƙirga ya shi ce haila kice ke zo miki so biyu a wata. Misali sai kasance kin saba haila farkon wata, sai can tsakiyar wata sai wata haila ta koma zo miki.
Wani jini ya koma zo miki. To in yayi haka so uku kuma ko da yaushe lokaci guda yake zuwa, to inda Hanabila ya koma haila. Yanzu ke kin tashi mai haila wata so ɗaya a wata, kin koma mai haila so biyu a wata. Wasu malamai kuma suna ganin istihala ne, kuma wasu malamai sun ce duk wanda ki ɗauka cikin wannan fatawar ta yi. Don haka in kika ɗauka ko inda Hanabila za ki ɗauke shi istihala ne farko, sai an yi wata uku, wata uku, kowane wata 15 ga wata ko 17 ga wata, daidai lokacin da yake zuwa yake zuwa. To inda Hanabila ya koma jinin haila, ya tashi da cikin jinin istihala, musamman in kwanaki ne a haɗa su da wancan na farko ba su wuce kwana 15 ba. Don haka dai ke da ki wata 6 da haihuwa sannan jini ya zubo miki, to jinin da ya zubo miki ba jinin haila ba ne, sai in yayi wata 3 kowane lokaci yana zubowa. In ka hanyar wata 3 jinin istihala ne. In yayi wata 3, in kin ga dama kina iya bari ne jinin haila akan mazhabar Hanabila, kina iya bari ne kuma jinin istihala inda wasu malamai. Wannan babu iskali ciki, gara ma ki bashi a matsayin ne na jini ne na istihala. Wallahu ta'ala alam. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.